Alhamdulillah, da alama Sadiya Haruna za ta koma ɗakin mijinta. Sheikh Karibullah ya kawo dutsen Uhudu, Kano. Da alama Hajiya Sadiya Haruna, matar Abubakar Ibrahim G-Fresh, tana gab da komawa ɗakin mijin nata bayan doguwar hayaniya da hatsaniya da rigima da aka sha akan auren nasu. To kamar dai da kowa ya sani, wannan auren na G-Fresh da Sadiya Haruna ya shiga kundin tarihi, wato tarihin aurarrakin da suka tarwatse, ango ya gabas amarya ta yamma, ba tare da sun ɗauki wani dogon lokaci a matsayinsu na miji da mata ba. Duk da cewa tabbas idan aka bincika za a samu cakwakiyar da ke cikin wani auren ta fita auren G-Fresh da Sadiya Haruna. Ma'ana idan aka duba wani rikicin da hargitsin da ke cikin wani auren za a ga nasu na Fulani. To wannan aure dai na G-Fresh da Sadiya Haruna, kamar yadda kowa ya sani, har yanzu magana tana kotu, ana can ana gwabzawa. Inda Sadiyan ta yi tsayin daka akan cewa lalle ilalla dole sai G-Fresh ɗin ya sake ta. Shi kuma ya ce allamfar sulhu yake nema da matar tasa, wato ba zai sake ta ba. Inda yanzu aka fara samun wasu alamu da suke nuna cewa kamar auren nasu zai koma su ci gaba da zama a matsayin miji da mata. Abin da kuma ya faru wanda yake nuna cewa kamar za su koma su ci gaba da zaman su a matsayin miji da mata shine wani shiri na kai tsaye da aka yi a TikTok, wato live program, wanda Sadiyan tana kan program ɗin tare da sauran jama'a a TikTok. Sai dai shi G-Fresh baya kan wannan shiri da ake gabatarwa a TikTok ɗin, ma'ana baya daga cikin mutanen da suke tattaunawa a cikin shirin. To ana tsaka da yin wannan shiri ne na TikTok, sai aka gaya wa Sadiya akan cewa ta kira G-Fresh ɗin domin shi ma ya hau kan wannan TikTok da ake gabatarwa a ci gaba da tattaunawa da shi, wanda a nan ne kuma sai aka ga abin da ya bawa mutane mamaki, inda Sadiyan ta ɗaga wayarta ta kira G-Fresh ɗin domin shi ma ya shigo kan shirin na kai tsaye da ake gabatarwa a TikTok ɗin a ci gaba da tattaunawa da shi. A nan take dai ba tare da ɓata lokaci ba, Sadiyan ta kira mijin nata wato G-Fresh, inda take gaya masa cewa ya hau kan shirin na TikTok ana neman sa. Sai dai amma G-Fresh ɗin ya katse wayar da Sadiyan ta kira shi. Wani abu kuma da ya ƙara nuna cewa lallai Sadiyan ta sauko daga dogon fushin da take da mijin nata, sai kawai ta ci gaba da kiransa, amma kuma yana katse wayar tata ba tare da ya ɗauka ba. Tana yin abin kuma cikin raha da farin ciki ba tare da ta kufula ko kuma ta yi zuciya akan lamarin ba, wanda hakan yasa ake ganin lallai Sadiyan ta canja halinta ko kuma ta sauko daga fushin da take da mijin nata. Bari kuma ku ga bidiyon daidai gurin da Sadiyan take kiran G-Fresh ɗin a waya.
Ka hau live ɗin Lahot ana neman ka.
An sai da idan ba baki ce ke ba ne ba zai zo ba, bai gane ba, ki ce G Fresh.
Mijina, ki ce masa mijina.
Ki ce G Fresh.
Tsohuwar matarsa a dinga yi masa. Ya ita ce an da ita.
Na risk I dey take this thing I do.
Ki ce mishi ke ce, wallahi baki bai san ke bace.
It was broke.
Wallahi ya gane ita ce. Allah ya gane. Ya gane ita ce.
Wallahi amma ai ba zai ce bai san muryan ki ba.
Kore.
Sarai ya sani.
La namba na ne fa. Namba na ne da nake using ɗin shi kusan shekara 10 fa.
To wallahi yana Zuwa ne ba zai ba.
Wallahi ya san ita ce. Yana sane.
Wallahi ba zai ba.
A to G Fresh, gaskiya ka tabbatar mana da cewa no turanci.
Yawwa, faɗa.
Babban magana.
Kin san menene? Wani da ya kira shi ya ce kar ya yi haka.
Wanne ya kira shi? Kiransa aka ina jin.
Ni zai ma wa bakin cikin miliyan 1, ai wallahi ƙaryar shi ta sha ƙarya. An ta sanya da kin san me zaki ce mishi? Please and please, not because of us, just write baby come online.
Yana live wai.
Just write baby come online.
Yana live wai.
Okay, kun ji yana live, wani ya je live ɗin shi da Allah, wani ya je live ɗin shi ya masa magana to wai yana live.
Ai anybody, you can call anybody baby. Baby does not mean wai particularly saurayin ka ne. Ai ko ni yanzu ina iya ce ma Yasir baby, in ce ma dan aljanna Doesn't mean anything.
Ko diya haka, ko diya. Ko diya. Ko diya, diya.
Ki ci ko kuma ki ce my dear come online. Dan Allah ki faɗa mishi, dan Allah.
Ai in kika ce ma diya ɗin nan yau kwana zai kafa shi a sama.
Ki mishi text message, kar ki kira shi, ki mishi text message.
Kika ce
Ki ce dear come online.
To dama dai a zaman kotun da ya gabata, wato na ranar 25 ga wannan watan da muke ciki, alƙalin kotun ya nemi G-Fresh ɗin ya je ya sasanta da matar tasa. To sai dai wannan abin da Sadiyan ta yi ya nuna cewa kamar akwai alamar sulhu a tsakaninsu. Tunda dama tun asali ita ce take neman saki, ba G-Fresh ɗin ne yake neman sakinta ba. Don haka idan komai ya wuce a gurinta, shi G-Fresh dama ita yake jira. To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, fitaccen malamin addinin Musulunci kuma shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya a jihar Kano, wato Sheikh Qaribullah Sheikh Nasir Kabara, ya yi nasarar samun wani ɓangare na dutsen Uhudu kuma ya kawo shi har jihar Kano. To gaskiya dai wannan muhimmin al'amari ne a ce an samu dutsen Uhudu a jihar Kano, dutsen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bakinsa mai daraja yake cewa yana son dutsen, wanda hakan ya ƙara sawa darajar dutsen ta zama ta musamman. Sheikh Qaribullah dai, wanda ya kasance ɗan uwan Abdul Jabbar, wato yaya a gurin Abdul Jabbar, tun a shekarun baya ya faɗa cewa ya nasarar samun wani ɓangare na jikin gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kawo gashin jihar Kano ya ajiye shi a wani guri na musamman. Kwatsam kuma yanzu sai Sheikh Qaribullah ɗin ya ƙara faɗa cewa ya ƙara samun wata sabuwar nasara, inda yake faɗa cewa ya samu wani ɓangare na dutsen Uhudu kuma har ya kawo shi jihar Kano, wanda har sai da ya fito da dutsen ya nuna wa mutane, kowa ya gan shi.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan a cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.